Ba a daidaita musulmi da kafiri, haramun ne. Kar mutum ya yarda ya wannan. Ba ma musulmi mumini ba, fasiki kansa, musulmi ne fasiki mai wasa da addini, kar ka yadda ka ce da shi da kafiri ɗaya ne, ka yi kuskure. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 10, shafin 371, nan an ka samu musulmi wanda bai damu da addini ba, amma tun da bai yi ridda ba, wallahi ya fi kafiri. Alfasiqu khairun min alkafiri wal munafiqi bil kitabi was sunnati wal ijma'i. Haka zaka gani bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa. Fasiki ya fi kafiri, ya fi munafiki, nassin Alqur'ani, nassin sunnar Manzon Allah, kuma ijma'in fahimtar malaman sunna. Kaga ya nuna duk duniya ba a taɓa malamin da ya ce da kafiri da musulmi ɗaya ne ba, ba ma taɓa yi ba. Saboda haka cewar hadisin wai mutane kamar haƙoran matsefi, kaga kenan madaidaita, wannan ba shakka bai ma dace da Alƙur'ani ba. Sannan in ka dubi Suratul Baqara, aya ta 221, wanda nan ma Allah yake nuna cewar musulmi da kafiri ba ɗaya ba ne. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, inji Allah ƙarara. Bawa, ba a ma ce mai yanci ba, Allah yana ba da misali da bawa. Bawa mumini ya fi kafiri alheri, ba a ce ya fi bawa kafiri ba. Bawa mumini ya fi kafiri alkhairi. Sai Allah ya ce walau a'jabakum, komai sha'awar da kuke ga wannan kafiri. Duk sha'awar da kake ma kafiri, a wurin Allah muminin bawa ya fi shi. Kuma sai Allah ya fassara mana dalili: ula'ika yad'una ilan nari, su kafirai kira suke kuje wuta, wallahu yad'u ila jannati wal magfirati bi iznihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkarun. La'allahum yatazakkarun, kaga an faɗa ne saboda mutum ma yi tunani. Kaga hujja ta biyu. Na uku, a Suratu Hudu, aya ta 24, Allah ya ce masalul fariqaini, misalin jama'a biyu, jama'ar musulmai da jama'ar kafirai, ga misalin kal a'ma wal asammi, kamar makaho sannan kurma, wal basir was sami', ga mai gani kuma mai ji. Wannan mutumin yana ji yana gani, wancan mutumin kurma ne sannan makaho. Sai Allah ya tambaya, hal yastawiyani masala, shin misalinsu yana zama daidai? Sai Allah ya ce to afala tazakkarun, shin ba ku tunawa? To sannan in ka zo na huɗu, a Suratul Nisa'i, aya ta 141, Allah madaukake ce walan yaj'al Allah walan yaj'al Allah lil kafirina alal mu'minina sabila. Har abada Allah ba zai taba daidaita musulmi da kafiri ba, ba zai taba daidaita musulmi da kafiri ba. Allah ya ce ba zai yi ba. Na biyar, a Suratul Qalam, daga aya ta 35 zuwa da 6, afanaj'alul muslimina kal mujrimin, shin za mu sa masu miƙa wuya ga hukuncin Allah su zama daidai da masu laifi? Malakum kaifa tahkumuna, dan me kuke irin wannan hukunci? To don haka yasa Alqur'ani gaba ɗaya ya nuna mana mutane darajar su ba ɗaya ba ne. To kaga idan aka samu hadisi wai daga annabi, sai hadisin ya ce mutane kamar haƙoran matsefi, sai mu ce a wannan hadisi ƙarya aka yi wa manzon Allah, saboda annabi ba zai taɓa faɗin abin da ya saba ma Alƙur'ani ba. Ba yanda za a yi a daidaita musulmi da kafiri. Kuma wannan yana daga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya sharhi akai mai tsawo a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallal nabi, shafin 115.